Amma an masa cin baki da waɗansu ‘yan ƙananan siraran jijiyoyi da suke rarratsawa haka haka haka. Ba za a yi maka kallo irin kallon da annabi yake yi ba har duniya ta tashi, sai dai in ya kalle ka. Baƙin idan farin kenan, baƙin kuma baƙi ne siɗik. In ka kalle shi haka sai ka ga kanka a cikin wannan baƙin, saboda ƙyalli da haske na baƙin ƙwayar, farin kuma fari mai cin baki da ƴan jajayen siraran jijiyoyi. Ya za ka kalli wannan kyan? Kuma a ina za ka gan shi? Amma kai ilimin haka yake. Haka sahabbansa suka ba da labari da suka gan shi suka zauna da shi. Giran manzon Allah fa gira ce cikakkiya, kamar yadda yanzu muka ji shehu ya faɗa a cikin abin. Cikakkiya ce sun ba nan da akwai nan babu, a cike take, amma kuma ba a cike cumbus ba. Wannan ta kwanta, ‘yan uwan ma ta ce bari in kwanto, ta baya ma ta kwanto, ta baya ma haka suke a laye a kwance. Giran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jere take, a kwance take. Wannan kenan. To bakin manzon Allah fa, bakin manzon Allah mayalwaci ne. Yanda in aka buɗe baki duk harafin da zai fito ya fito cikakke. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wuyansa dogon wuya ne da shi. In ka san wuyan barewa shine shehu yake cewa jidu rasulillahi yushbihu dumyata, irin kamar barewa ko wani abin da ake sibil sibil dogo, haka wuyan yake sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗa fa mankibuhu, ji shehu ya ce a azumi mamaki irin girman kafaɗa annabi. Wa izamuhu ya ce dikhamun, mahaɗa ta annabi kowace gwaggwaɓa ce. Kamar nan mahaɗa ce, gwiwa mahaɗa ce, nan mahaɗa ce, to a haɗa ake, mahaɗa a haɗa take. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk abin da kake nema na cika ta ɗan adam da Allah yake so yayi ɗan adam haka, to haka yi shi kawai gajarce maka. To sai tafiya. Ya tafiyarsa take? To tafiya fa magana ta gaskiya abin da sahabbai suka iya kwatantawa suka ce tafiya ce kamar yadda shi yake cewa ciccira. To ciccira kamar yaya? Akwai dai sahabi ɗaya da yake ba da labari cewa Annabi sallallahu muna tafiya da shi doguwar tafiya, mu gaji muna gudu, shi a hankali a sauƙi yake tafiya. Idan wannan kafar ta taka, kafin ta gama taka ɗaya ta ɗago, kafin ta ɗaga ɗayan ma ta ɗago, wannan ba mai irin ta in ba shi ba. Tsuntsu takawa yake biyu, citira yake shi tsuntsu, citirarsa kenan, ya tsalle tsalle kenan wannan. To ba haka ba ne. Sab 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 sab, ka annama kamar yadda sahabi yake ba, kamar yana gangarowa daga wani ban dutse, yadda mutum in yana gangarowa daga dutse haka tafi annabi take. To ƴan uwa, a tafi aje a karanta sira a gano yaya sauran ƙira annabi take. Wannan ita ce take sa zuciya tana kwance ta hararo ga annabin a gabanta. Da wannan ɗaya daga cikin abin da yake tarikin zuciya zuwa soyayya kenan, tana hango abu wanda ba kamar sa. Wannan kenan. Bayan zatin annabi, abin da ake taraki da shi a cikin sanin annabi shine sanin ɗabi'o'i na annabi. Ka san yaya annabi yake a ɗabi'a, a halitta ta ɗabi'a. Wannan wallahi idan ka san shi sai ka so shi. Sanin annabi a wannan fagen za ka so shi sanda baka yi wa komai ba.
Ko dan su kawai. Saboda Annabi sallama komai nasa na ɗabi'o'i waɗansu iri ne. Ayoyi biyu Alƙur'ani sun ishe ka wannan. Ayoyi biyu sun ishe ka kasan waye annabi a fagen ɗabi'a. Aya ta farko wadda Allah yake faɗa, kowa ya sani, ba wani wanda zai magana kan annabi kan ɗabi'a bai kawo ta ba, wa innaka la ala khuluqin azim. Amma ba ku sani akwai cushe da yawa a ciki da haka ake dai faɗarsa, amma shi kansa cushen ba a san shi ba. A cikin ayar ba, wa innaka na farko tukunna, me yasa Allah da annabi zai magana? A ƙa'ida ta larabci, idan za ka yi magana da wanda yake shakka ko wanda yake da kai kawo, shi kake ƙarfafa magana, ka ce ai lallai kaza. Shi ne ƙa'idar larabci. Amma wanda dama ya yadda ya tafi kan abin da za ka faɗa, kamar ɗanka, kamar maka, ba lada iya ba buƙata zuwa sai ka ƙarfafa magana ka in za ka yi masa. Dan dama shi a wurinsa a ƙarfafan take, ya yadda. To amma tare da haka, me yasa da Allah zai gaya wa annabi cewa kana kan ɗabi'o'i, ya ce wa innaka, ya ce la, sannan ala khuluqin azim? Sai da ya ƙarfafa da mu'akkidat har guda uku ya ƙarfafa wa annabi, sannan ya gaya masa magana. Me yasa? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan abin da ya fito daga Allah, ba dan Allah ya shirya manzan Allah, shirya zuciyarsa ta iya karɓar wannan abun ba. Idan wannan abun da ya fito daga Allah na yaban nan, in ya faɗa sai annabi ya mutu. Girmansa ya isa. Girman Abubakar fa radiyallahu anhu, da za a yi hijira, annabi ya kalle shi ya gaya masa wata kalma da ta yi masa daɗi akan magana hijira. Da ya tashi sai jikinsa ya kasa ɗaukar kalma, sai ta rawa ya ta rawa ya faɗi. Kalma annabi ya saka masa kaɗan, bari zan rabbul izzati. In ba ya shirya annabin ba, hakan ba za ta karɓi ba. Yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda kar ku manta, a baya can an gaya wa annabinsa magana ne, shine Allah yake lallashin annabin, shi yasa ya sa masa waɗannan makina. Haba kai da lalle, kai da kasan, kai da kaza, kana kan khuluqun azimun, me zai dame ka da suke ce maka kaza kaza kaza? Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saboda sun ce masa wannan ake lallashin sa. To Allah ya ce innaka la ala khuluqin azim. To Allah ba ce innaka sahibul khuluqi ba, ba ce kai ma'abucin ɗabi'o'i ba ne. Innaka la ala isti'ara ce tasirihiyya tabi'iyya. Idan ɗabi'o'i abin hawa ne, to kai kansu ka hau, shine la'ala ɗin. An hakaito, an aro, kamar a ce mai dabba ne yake kan dabba, ya riƙe linzamin dabba ya juya ta yadda yake so. To Allah haka ya kwatanta Annabi Muhammadu na juya ɗabi'o'i yadda yake so, ba wata wahala ba komai. Ba kamar kai da zaka yi ta fama da kyauta ma sai kai sai ka koya ba. Wata ran ka daure, wata ran ta kiwa, saboda baka kan ɗabi'ar, saboda kai ma'abocinta ne, ka ɗan abocinta ne. Amma shi annabi juya ɗabi'a yake yadda yake so. Innaka la ala khuluqin azim. To abin da yasa nace akwai cushe da baya ganuwa. Da Allah ya ce kana kan ɗabi'o'i kyawawa, to ƙirga mun ɗabi'o'in. Su khuluq ɗin da Allah ya yi wa jami'i guda nawa ne? Sai shi ya sani wallahi. Sannan da Allah ya ce azimun, ɗabi'o'in ɗin da gaba ƙirga su ɗin ma, duk gaba ɗaya gaba ƙirga su, to Allah ya yi azimun, to waye ya san azamar wannan in ba shi azimun ba? To wannan yabo ne Allah ya shi jinjina akan kuma ɗabi'o'i na annabi ya yi shi. Wannan aya ɗaya ke. Aya ta biyu wadda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce masa law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Wannan yabo ne ya kai matuƙa akan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai sun yi mu'amala da annabi irin mu'amalar da da zai mayan musu da ita da ya kore su a lokacin. Allah ya ce a linta lahum, ka yi musu sauƙi, ka rarrausa musu bima rahamatin, aka ƙara mata takidi, ai bi rahamatin, da wata irin rahama da na yi ka na ƙera ka da ita wadda daga gare ni take. Rahamar ka daga gare ni take. To rahamar Allah ce shi annabi Muhammadu a ciki yake jujjuyawa, duk abin da ya a cikin ta yake yi, dan haka anan ma cikin ta kai ya Rasulullahi. To annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi rahamarsa a cikin ta yake tafiya, ita yake tasarrufi da ita. Da haka waɗannan ɗabi'o'i ɗabi'o'i ne na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba wanda yake da irinsu. Annabawa Allah ya ambace su a Alƙur'ani, ya kira kowane annabi ya ce wane innahu kana kaza, innahu kana kaza, innahu kana kaza, innahu kana kaza. Shi wannan mai haƙuri ne, shi wannan gashi mai kaza ne, wannan mai kaza ne, wannan annabi mun bashi kaza. Ɗabi'o'i yake lissafawa ba, amma da ya zo kan annabi sai ya ce kai kuma la ala khuluqin, dukkan ɗabi'a ta annabi wane da ta annabi wane kai duk kana kansu. Nan tattare maka kai kana kansu. Wannan wani irin girma ne. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa sun zauna gabansa, sun kalle shi, sun san shi a ɗabi'o'i, su suka ga abin mamaki. Wallahi su suka ga abin mamaki. Waɗanda har shirun annabi yayi, in ya shiru, shirinsa ba kala ɗaya ba ne. Akwai shirin da yake yi na an masa tambaya ko an faɗi abin da bai da fa'ida sai ya ba shiru. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya faranta mana haji, ba wani ya daga ya ce a fi kulli amin, a kowace shekara annabi masa shiru saboda sa'ala ma la fa'ida tala. To akwai wani shirin kuma wanda shi in an ambaci wani abu ya zama ba wannan yake so ba, wani yake so ba wannan ba. To akwai shiru, wani kalar shiru da yake yi. Yana rashin lafiya sai ya ce ina ma dai a ce akwai wasu daga sahabaina ko wani daga sahabina a tare da ni. Sai suka ce mu kira maka Abubakar, sai ya shiru. Mu kira Umar, sai ya shiru. Mu kira Usman, sai ce na'am. Kira Aliyu, na'am. An gane? To kaga shirin da ya wancan yana nuna ba wancan ba. Da aka zo kan wanda yake shine wannan ya ce eh wannan. Akwai shiru da annabi yake yi, kai magana ya maka shiru saboda yana son abin da kai magana akai ka gan shi a fili ba sai ya baka amsa ba. Shirin annabi ya kai kala 30 malam. Wannan shirin ba irin wancan ba ne, wannan shirin ba irin wancan ba ne. Ba akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wasu suka zo suka ce ya ba su kyauta, ya ce ba mu da shi. Ya ce kai ku je ku ciyo bashi, to a kaina a zo a karba mai bashin ran da za a biya a zo ni Allah bani baya. Umar sai ga annabi ya kallafa wa kansa abu, ya ta magana ya ta faɗa, sai annabi ya wani irin shiru. Wannan shirin shi kuma na fushi ne. Umar ya fahimci haka, ya zo ya durkusa gaban annabi ya ce raditu billahi rabban wa bil islami wa bi muhammadin nabiyya. Ci gaba da cewa ka ya rasulullahi. Sai aka ga fuska annabi tana wal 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 wal. Saboda gaskiyar magana sanin annabi yana daga cikin abin da yake taraki zuwa ai taraki zuwa sansa. To wannan ɓangaren ɗabi'o'i kenan. Ɓangaren kuma da ya fi kowanne daga waɗannan ba da guziri wurin taraƙin zuciya da taraƙin hankali da taraƙin gaɓoɓi da taraƙin harshe, wanda shi abin da za a faɗa ɗin nan shi guziri ne na duk waɗannan gaba ɗaya, yana sa su taraki a cikin san annabi. Menene shi? Shine sanin ƙadarin annabi. Wancan sanin zatin annabi, na biyu sanin ɗabi'o'in annabi, na uku sanin ƙadarin annabi, wanda ya inganta a iya sani.
Saboda kadarin annabi akwai wanda haƙƙa ƙadarihi ɗin nan wa miqdarihi azim, wannan sai wanda ya yi shi. Amma dai sanin wani abu da kadarin annabi na sa zuciya ta kumbura, ta yi tattaki, ta ƙara taraki a cikin san annabi. In ka san annabi waye shi a wajen Allah, kuma ya ya bayyana din Allah ya bayyana waye shi a wajen Allah, ka san kadarinsa. To kadarin nasa wanne? Na kafin a yi duniya, ko kuma na bayan ya zo duniya, ko kuma na bayan duniya ta ƙare, ko kadarinsa wanda ba na kafin duniya ba, ba na duniya ba, ba na bayan duniya ba. Yana da kadari na annabi sallama wanda duk ba waɗannan ukun ba ne ba. Kadarin nasa girmansa ne a wurin Allah wanda ba kafin duniya ba, ba na duniya ba, ba bayan duniya ta kare ba. Kadarin manzon Allah na kafin duniya gashi nan aya tana gaya mana, Allah na tunatar da mu, na gaya mana mu san waye shi tun kafin ya halicci annabawa. Ya ce ya riƙi alkawari da annabawa, idan duniya ta zo, annabawa suka zo, annabi ya zo, suna nan za su bi shi, za su taimake shi. Wannan kafin a halicci annabawan ne. Haka wannan kadarin annabi ne na kafin a yi duniya, kamar kuma yadda yake faɗa da kansa, yace ni a wurin Allah suna na khatimun nabi'ina. Kun san lokacin da nake khatimun nabi'ina, annabi Adamu yana ajiye a cikin yankunsa, ba kwaba an yi shi ba. Wannan kafin duniya ne, kadarinsa ne na kabalar duniya. Kadarinsa da aka zo duniya kuwa wanda ba mai irinsa, duk abin da na faɗa ɗinan guda huɗu, da kadarinsa na kafin duniya ba mai shi sai shi. Ba wai yana da shi wani yana da shi ba, a ba mai shi sai shi. Wannan rikon alkawarin akan wani annabi aka in ba shi ba? Wai khatimun nabiyina bayan Adamu ba a yi shi ba, duk sai shi. To kuma kadarin da yake da shi kuma a duniya, yana da kadarin da bayan zuwa duniya annabawa sun zo, ma'abucin kadari ne gaba ɗaya, amma ba mai irin wannan kadarin. Domin duk abin da Allah ya ba wani annabi, to an ba manzan Allah irin wannan, shi irin wannan ɗin kuma da ƙari. Yanzu annabi Adamu, babanmu annabi Adamu, Allah ya girmama shi tun kan ya zo duniya. Allah ke girmama shi a wurin mala'iku, cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Annabi Adamu yake nufi. Kuma da ya zo ya ce usjudu li Adam. Wannan ban girma ne. Ku je mala'iku da Allah yake ji da su, su ba abin da suke yan bauta Allah bai ce yau ku tafi ku je ku yi gaisuwa. Wannan annabi Adamu babanmu ya karɓi kambu na gaisuwa na girma a wurin nan. To Allah ya ba annabi irin wannan kuma fiye da haka. Ba ka gano wurin ba? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ya ce shi da mala'iku suna salati ga annabi. Mala'ikun nan ba a cire ko ɗaya ba. Abinda suka yi annabi Adamu gaisuwa suka yi, daga wannan ba mu ji sun ƙara ba. Shi ko wannan yusalluna, tun da aka ba su umarni har a tashi duniya ba za su daina ba wallahi. Alan nabi. Hidima suke yi ba su bari ba, kuma sai Allah ya ce da ni za a yi hidima da ƙari. Ka ji ƙarin. A can mala'iku ne suka yi hidima, nan kuma ce ni da mala'ikun gaba ɗaya yusalluna ala nabi. Za mu ci gaba da mita salati ga annabi. Aka kawo shi da siga ta mudari, ba sun yi ba, suna yi, har yanzu suna yi. Kaga an ba shi abu da ƙari, wani irin babban ƙari ba. Annabi Idris, Allah ya girmama shi da cewa wa rafa'anahu makanan aliyya. Ya wasa shi, ya wasa shi, ce mun ɗaukaka shi maɗaukakin matsayi. Malamai suka kasu biyu, suka ce a'a, an ɗaukaka shi maɗaukakin da ambato da za a yi ta ambatansa bayan rayuwa, a ta ambatansa, ko a'a yana sama an ɗaga shi. Aka ce kowanne ne ma an ba annabi Muhammadu irinsa da ƙari. Idan ambato ne, Allah ya saka ya ajiye imani ba zai cika ba sai ka haɗa shi da shi da manzan Allah, sai ka ambace su.
Har duniya ta tashi a musulunci. Idan kuma zuwa sama ne ta huɗu, da yana sama ta huɗu, to an je sama ta ɗaya, an je ta biyu, an je ta uku, an je ta huɗu, an yi sallama gare shi kuma an wuce gaba. Sallallahu alaihi wasallam. Ashe an ɗaga Annabi Muhammadu makanan a'ala minhu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya girmama shi, annabi ne min ulil azmi min rusul. Allah ya bashi abubuwa daban-daban. Daga cikin abin da Allah ya bashi na mu'ujizoji, ya yi zance da Allah. Annabi Muhammadu ya yi zance da Allah kuma har ya ga Allah. Annabi Musa ya gana da Allah a Ɗuri Sina. Annabi Muhammadu ya gana da Allah a can. Da haka da ƙari. An ba shi mu'ujiza ya doki dutse da sanda ruwa ya bulbulo. Annabi Muhammadu ya haka. Haka Annabi Isa an ba shi kamar yadda yake faɗa da kansa, ubri'ul akmaha wal abrasa bi iznillah wa uhyil mauta bi iznillah. Ina warkar da makafi da kutare, ina ma raya matacce da izinin Allah. An ba wa Annabi Muhammadu wannan da ƙari. Warkar da marasa lafiya, Annabi Isa yana roƙon Allah ya yi addu'a kowace irin rashin lafiya ta warke, shi yake addu'a. Amma da makaho ya zo wajen wanda manzan Allah ya ce, so nake ido na ya buɗe. Ya ce tafi ka ce Allah ina tawassali da annabinka Annabi Muhammadu, ido na ya buɗe. Sai ya buɗe. Shi ba annabi shi ya addu'a ba. Ko gane ba? Shi ba abin da annabi ya ce je kakka ya koya masa je kakka yi, saboda matsayinsa a wurin Allah. Yana tsanantuwa da annabinka akan ido na buɗe, Allah ya idan sai buɗe. An fahimta? Ai kaga da ƙari, da ƙari. Wata rana wata mata ta yi hijira, ta bar Madina, ta bar Makka zuwa Madina, da wani yaron ta matashi mai taimaka mata. Ta bar dukiyarta, ta bar komai, sai ɗan yaron kaɗai ta so gaba. Da ta zo sai ya zama Anas kamar shi ne wanda yake kula da su. Ana nan, ana nan, yaron nan sai kama rashin lafiya. Kafin ka ce me me ya tafi. Aure ya zo da shi ya mutu. Ya mutu. Ya tafi, kafin ya je ya dawo ta ce to ya Ubangiji, ka san na yi hijira na bar Makka na taho Madina saboda manzanka, saboda kai da manzanka. Ka san na barka, ka maka Allah duk musiba ka san na shige ta ɗauka, amma wannan Allah kaka dora min ta bazan iya ba. Ana sai ce yana dawowa tana ƙara faɗo wannan yatsan yaron na kar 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 ya dawo. Wai ta da mataccen ana. Allah ya tada shi, amma ta neman ita ta nemi Allah. An fahimta? To duk abin da ka sani in takaita maka, kowane irin abu ka sani wanda Allah ya ba wani annabi ya girmama shi da shi, ya ba wa Annabi Muhammadu ya ƙara masa. Annabi Nuhu Allah ya hore masa dabbobi, shi yasa ma Allah ya ce ya ɗauki kowane sinki a cikin jirgi, in ya kira dabba kawai sai ta taho, sai ya ɗauke ta ya sa a jirgi. Allah ya girmama shi da wannan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na san ba a manta ba, kuma an sha yawan ji kissar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, wani raƙumi ya haukace yana make mutane. Duk waɗanda suke iyayen gidansa sun koma sun gefe, ba su sanya za su yi su ba su shiga layin ba ma. Annabi ya dai so layin unguwa ta kawo shi, ya ce, ah, kai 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 kai. Haka ba ce me ai wani raƙumi yana nan. Kawai ya tafi sai ya taho. Raƙumin na hango shi ya taho sataf sataf, jama'a suka fara fargaba, yana zuwa sai ya turmuza bakinsa.
Ya goga nan, ya goga nan, ya kuka. Annabi ya kama shi ya ce yaya? Ya ce ai kaji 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 abin da suka yi mutane. Ya kira su ya ci kuka ku daina ku ji an shirya ku kama raƙumin ku, raƙumin shi ke. Ya kama kuma ya tafi ya zama raƙumin gaske. Ya tafi ya sa. To ba ma mai rai ba, ku tittire gashi nan kissa da ake ji. Kar ku dinga jin wai kun wai an ji abu ko za a sake ji ko a ina ko a wurin maulidi ne, kowace kissa so 100 za ku ji ta in dai ingantacciya ce, ku ce a ƙara gaya muku. Haka wani mawaƙi yake cewa a idil kalama alayya fi janabatihi innal kalama anil muhibbi habibu. Kai dan Allah maimaita min zance kan annabi, me ka ce ma? Ya faɗa ce sake faɗa, me ka ce ma? Yace wallahi zance kan abin so na ne daɗi ne, daɗi nake ji ana ta yin shi din wannan guda ɗaya. To ku tittire annabi ya bar shi daga huɗu ba ya zo duk masallacin nan ba wanda bai ji guncin ku tittire ba. Shi yasa wanda Allah dai man lam yaj'al Allahu lahu nuran, idan dai ku tittire ya kasa juriyar rabuwarsa da annabi saboda soyayya, kai kana mutum mai jini da nama da komai da hankali, a ce ka bar annabi baka da tarayya da annabi wata iri daban banda wadda ka sallama masa ta musulunci, a bai kai ba. Sai da annabi ya sauko daga kan bari kowa yana kallo, ya zo ya rungume shi, aka ji shashsheka ta kututture yana na bari. Yawwa, waɗannan abubuwa ƙadarin manzon Allah ya kai ya kawo. Wannan ƙadarinsa na duniya kenan. To ƙadarinsa na lahira fa? Ƙadarinsa na duniya kun san shi ba a faɗi ɗaya bisa miliyoyi ba. Wanda abinda Allah ya girmama annabi da shi a duniya. A Alƙur'ani kansa in ka ɗauka daga wannan safaha zuwa wancan safaha, abubuwan da annabi ya girmama da su suna nan da yawa. Na farko dai ɗin misali ma in ka ƙara da cewa an aiko kowane annabi ga jama'arsa, amma shi an ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Kai annabi ne da duk wani wanda yake mutum, to kai annabinsa ne, ba magana kabila ko waye ko waye shi ba. Haka nan gashi nan kai burjik gasu nan. To a lahira kuwa nan ne ƙarshe da ba wani wanda zai zama an manta da shi. In dai an yi shi a duniya to sai ya je lahira kuwa. Eh, in dai an yi ka a duniya to wallahi sai ka je lahira. Ba wanda za a manta da shi. To rannan ran da aka haɗa kowa da kowa, rannan mutane za su san waye annabi Muhammad. Kuma wannan hadisi ne na Bukhari da Muslim wanda da annabi da kansa shi yake faɗa. Anta da kowa da kowa, rana ta rana, zafi ya zafi, matsi ya matsi, musiba ta musiba. Annabawa suna neman ya za a sallame su. Al'umma su gama shawara cewa ya kamata su nemi yadda za a yi mafita. Me mafita kuwa? A tafi wajen isassu a wurin Allah, mun san su ne annabawa. Wannan hadisi ba sai an bi da kai take ba. Aka je nan, aka je nan, aka je nan, duka aka gama zuwa inda aka je, aka je wajen ƙarshe. Me yace ana zuwa? Annabi kun san shi sarkin tawaru ne. A nan shi ne yake cewa kada ku fifita ni akan annabi Yunus dan mata. Amma a can sai ya ce a yau ni ne da ita. A yau tawa ce. Ni ne da wannan rana. Ceto ni ne da shi. Kenan ba ni ba wani mai ceto. To kuma magana ta gaskiya a karatu na hankali, kun san Allah da ya sa abu wannan sababin yayi ne dan a san waye annabi Muhammad. An ba haka ba, yanzu kai saboda Allah da kai da kai da kai da kai mun tashi, in wasu ma sun ci za su tafi wajen wani annabi, mu mun tafi wajen wani annabi.
Wane mutum?
Ba mun san akwai limamin su ba?
Sosai.
To me yasa ba mu tafi ba tun farko?
Abubuwa da Zuwa za ya same mu.
Eh? Ai idan muka tafi wurin abin da yasa da mun ce musu kun ga akwai limamin shugaban annabawan, mu je kat wurinsa, to sai su ce to, sai su bi mu mu je, sai su ji mu kawai su ci da an je wani wurin ma hakan za a yi.
Yadda ya yin nan kowa ma na iya yi haka za su zata, to an je ba a yin ba. Shi ne dalili. An gama zuwa duk wani wanda kowa ma da ba a je wajensa ba, sauran da ba a je wajensu ba sun san waɗannan da aka je wajensu su ne shugabansu.
Sosai kuwa. Ya
Annabi Ibrahim ne ba, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu. Saurawa. To sai aka je wajen nasu suka ce yau ba a mata wannan rana. Shi kuma ya zo ya ce ni ne da wannan rana. Wannan waɗanda ba su zamani da Annabi Muhammadu ba a ranar sun san waye Annabi Muhammadu. To dan a nuna su wannan kadari ne wanda ba mai shi in sai shi. Abubuwan suna da yawa wanda yake da su a wannan ranar wanda ba mai su sai shi. Akwai tuta guda ɗaya za a ɗaga tak ta Annabi Muhammadu za a ɗaga, ita biye diliwa hamd. Tuta ce wadda za a wakilci duk wani wanda ya bi Allah ya so Allah, Allah ya so shi. A ce ai wa Allah godiya ta wannan baiwar da ya yi, to wa zai riƙe tutar? Wai shugaban ahababul lahi. To ya ce biye diliwa hamd. Yace ni ma a rannan yaban da zan wa Allah sai a can za a gaya mishi, za a kimsa mishi in wa Allah washi washi washi, Allah ya wasu kuma. Yace kai tambayi a baka san tuda wasu ba tu shabba. To wannan kunga ba mai wannan, to wannan kadari na lahira kenan. Sai kuma kadarin da ba na duniya ba, ba na lahira ba, ba na kafin duniya ba. Wane ne? To ai wannan wata amsar daga wurin ku za ta fito. Ai da gaske kuwa. Da Allah da aka je Isra'i Baitul Maqdis, aka tafi Mi'iraji, aka gana da annabawa a sama ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aka wuce sama ta bakwai tare da ɗan rakiya Jibrilu, aka je Sidratul Muntaha. Da farko tukun aka wuce wuta, aka wuce aljanna da waɗanda suke cikinta. Kun gani an wuce lahira ke. Aka je Sidratul Muntaha inda shi ma ɗan rakiyar ya intaha. Aka tafi can, to ina ne nan? Shi ne amsa da za a ba. Kai ba za ka ce mun duniya ba ne, kai ba za ka ce mun lahira ba ne, an wuce wuta da aljanna da duk ko matsayi duk gaba ɗaya. Duk wani ma mai ruhi mala'ika ne kowa ya babu shi a wajen. Sai shi Annabi Muhammadu. To kaga nan sai dai a kira shi nan kawai. To shi ne ma'abucin kadari a wannan wurin yadda ba kowa da yake. To ƴan uwa, sanin waɗannan abubuwan da ire-irensu su ne suke sa bawa zuciyarsa ta kumbura da san annabi, domin ya san waye annabin. To musamman ka haɗa guda uku, a ce kana da ƙira annabi a zuciyarka, kana da ɗabi'o'in annabi a saninka, sannan ka san manzan Allah a ƙadarinsa. To kai ta kiwo a nan wurin, to za ka yi kiwon da ba wani wanda zai kiwo irin naka. To ‘yan uwa, sai dai ita soyayya annabi tana da ma'auni, akwai kwanukan awo wanda ake auna ita da su. A take da ka auna za ka san malejin da soyayya ka ta annabi take. Kwananka a cike yake ko rabi ne ko can ƙasa ne, akwai dai wani abu a ciki. To amma yaya yake abin? To wannan sai da kwanukan awo, kwanukan awo ne guda 8. Da su ne ɗan adam yake iya gane matsayinsa a cikin soyayya annabi. Waɗannan kwanuka ga su nan muna ta karanta su, Allah ne ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Wurin kana aba uku guda na uku aka lissafa.
Takwas.
Su ne kwanuka. Su ne kwanuka. Idan babanka sansa ya ɗaga koyaya a kan san da kake wa annabi, to koma baya, awanka kenan. Soyayya taka bata kai ba kenan.
Idan ‘ya'yanka san da kake musu ranar da suka kaucewa annabi, suka saba wa annabi, ka bi su a cikin san kana nan, rannan san ka da annabi ne a ƙasa, san su ne a sama. Kwanan awo haka za ka yi ta auna. Idan kuɗi, duk ranar da kuɗi ya zama za a saba wa manzan Allah a tafarkin wannan kuɗin, ko wajen samun su ko wajen kashe su, ka bi su a haka, to rannan kuɗi sun hau kan sanka da annabi. Ma'auni kenan. Haka mace, haka kasuwanci da kake jin daɗi, amma annabi ya hana, annabi baya so, ka sani kuma ka ci gaba da sai ka yi, wallahi sanka da annabi ya yi ƙasa. Waɗannan abubuwan da aka Allah ya ambata guda takwas shine abin da ake son mutum ya auna soyayyarsa da shi, domin dama asali ma an aje su ne dan awon. Kar ku manta dalilin saukar ayar, bayan annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya zama wasu suna so su yi hijirar, amma wani iyayensa ne da basu musulunta ba suka hana shi. Wani dukiya ce, ya san in zai tafi ba za a bari ya tafi da dukiyar ba in zai bi annabi. Allah ya ce to shikenan, mu bari mu gani dukiyar ko annabi. Wani mace ce, wani kasuwancinsa sai a Maka. Wasu ‘ya'yansa ne suka ce ba za su bi shi ba, yana son su ba zai iya barin su ba. To Allah ce duk kowa ya auna, in waɗannan su suka fi Allah da manzansa, to suka so ku saurara. Haka ɗan uwa, lalle san annabi ba magana ba ce kawai ta kalmomi a tattauna haka kamar yadda ake tauna cinga. Abu ya wuce haka, zaɓaɓɓen abu ne, sai an yi aiki wajen zama a kanta, sai an yi aiki. Kuma akwai abubuwa waɗanda suke iya zama masu raunana ta, akwai masu ƙarfafa ta. Akwai abin da kana da itan ma za su shigo su raunana maka ita, akwai abin da kana da itan za su zo su ƙarfafa maka ita. Yana daga cikin abin da yake raunana soyayyar manzan Allah, tarayyarka da wanda ba annabi a tare da shi. Wallahi sai ka raunana, ko ta inda ka sani ko ta inda baka sani ba, tilas. Yana daga abin da yake raunana soyayyar manzan Allah sallama, ka ji kayi oho da duk abin da yake so ya umarni a yi, kai ya zama ba ruwanka da wannan, to lallai soyayya kowace iri ce ko wallahi sai ta yi ƙasa, sai ta baje. Yana daga cikin abin da yake raunana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine rashin bin iyaye, rashin girmama ma'abota girma, wanda su suna da girma a wurin Allah da manzan Allah, kai kuma ka nuna ba su da girma, wallahi sai ka tafi. Waɗannan abubuwan suna nan a wa'ik ne masu tsarewa bawa ne daga barin ci gaba a soyayya, sannan kuma akwai masu ɗaukaka shi. Kuma kawai opposite zaka juya maka. Duk wanda yake tare da masoya annabi, wallahi sai yayi gaba akan san annabi. Haka yake wannan. Haka nan duk wanda yake ƙoƙarin yaya annabi yake so in yi, wallahi sai ya gaba san annabi. Haka nan mai ƙoƙarin bin iyaye da bin shari'o'i da abin da aka Allah ya ce ai, wallahi sai yayi gaba kan san annabi. Yan uwa, da haka a ƙarshe ina ganin ban san akwai nasiha ai. Yan uwa, ina ganin ina wa kaina nasiha a babin wannan na mahabba din, wadda muka ɗauke ta ba ta da tamka a wurinmu. To yana da kyau kada mutum ya taƙaita wurin tsayawa ya yi tunani, ya ji abin da yake kai kawo a zuciyarsa na san annabi. Kar ya zama ya bar zuciyarsa ba ta da awo. Kar ka bar zuciyarka ba ta da awo. Yanzu misali da aka faɗi annabi ya kaji, to gobe kuma an faɗa ka ji ya ka kuma ji, ka ƙara ji fiye da yanda ka ji jiya, ko baka kai yanda ka ji jiya ba. Shi ne awo malam. Duk wani motsi a cikin san annabi Yaya kake da na ɗazu da na yanzu? Eh, to haka, domin tafiyar tana haka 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 ga wasu. Ga wasu, wasu ba taɓa koma baya ba. Amma wasu tana haka haka, wata rana dawo bayan tafiyawa, wata ran gaban tafiyawa, haka. To ka dai tsaya ka kula ne da kyau. To wannan babin muhabba ta annabi ɓangaren nasiha ta kenan. To nasiha ta ƙarshe da nake cewa zan mana akan hali da ake ciki, yan uwa, halayen da in ce duniya ko kuma mu abin da muka sani a nan wanda muke ciki wanda bai zama ɓoyayye ba, na hali na rashi da hali na rashin lafiyoyi da hali na tsoro. Aƙalla waɗannan su ne kusa-kusa waɗanda zai zama kullum ana tashi da su a waye gari da su. Da rashi, komai ya ƙara tsawwala, ana ƙara samun babu a cikin jama'a. Da abin da ya shafi tsoro, kullum cikin fargaba ake. Da abin da ya shafi kalolin rashin lafiyoyi da ma ba a san kansu ba. Waɗannan suna da yawa a cikin musulmi. To abin da yake kullum mutum ya kalli abin da yake ciki sai ya ga meye mafita. To mafitan nake so mu tattauna. ‘Yan uwa, mu sani cewa Allah yana da sunna irin tasa. Abin da yake ake nufi sunna, yana da abin da yake gudanarwa a bayi gwargwadon hikimarsa inda ya tsara su. To, galiban sai ka ji mutane suna cewa idan ana tsanani to a yi wa gwamnati magana, waɗanda su suke da hannu da haƙƙi akan in sun sassauta abu ya sassauta, ko tsaro ko makamantan waɗannan. To ‘yan uwa, gaskiyar magana shi ne duk abin ba a nan yake ba. Abin ba a nan yake, mafitar ba a nan take ba. Gaskiyar magana, mafita tana cikin ƙarfafa ƙulla alaƙarka da Allah da manzon Allah. Gaskiyar magana. Ka sa abin da na faɗa haka? Yanzu kai kana sa ran wata rana a ce buhun shinkafa ya dawo 1000 a nan gaba can? Haka kake sa rai shikenan ana ta addu'a Allah ya kawo sauƙi, ya kawo sauƙi, ya dawo 1000, 2000. Haka kake sa rai? Ko kana sa ran duk abubuwa da suke a nitsa a baya waɗannan can baya shekara, in ma baka da labari, kana da labarin yadda su bayan suke a nutsuwa da rashin fargaba, a bar gida a buɗe. Duk an ji wannan gidanka a buɗe ba kuma ɗan tura za a kawai a shiga, ɗan tura ƙofa aka yi. Komun gidan mai kuɗi kuwa haka aka yi. Kuna ganin wannan wai shi zai dawo? To kawai ka nemi mafita. Ka nemi mafita. Mafitar kuwa shine ƙarfafa dangantakarka tsakaninka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu ƙarfin dangantaka tsakaninka da Allah da manzo, shi za ta yi maka maganin wannan duk guda uku. Shine ba babu bace ba? To idan Allah ya taimake ka, ya ga da shi ka dogara, ya ce wanda ya dogara da ni to na isan masa. A cikin wannan magana kana da hauki ne?
Babu. Babu. What is?
To me yasa ba za ka dan dogara da shi ba, ka ƙarfafa dangantakarka da shi ya zama mai isan maka? Idan ya isan maka, abu ɗayan biyu ne zai faru. Ko dai ya baka in dukiya ce kuɗin da baka da shi ya baka, dan shi ne mai su. Inna Allaha huwa Razzaq. Ko kuma bai yi niyyar ya baka ba saboda tsari irin nasa da a nan zai tarbiyyance ka, watakila kai kana nasa. To amma sai ya shigar da ɗumanina da nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarka bayan baka da kuɗin.
Ita babu da kuke ji da duk rashin lafiya da musiba, kun san inda take? A zuci take kawai. Yanzu kai baka san akwai wani wanda shi zai sayi Haɗeja gaba ɗaya ba? Zai sai Haɗeja ya biya a dukiyarsa, bai san ya siya ba, amma yana na cikin tashin hankali, zuciyar ba kwance take ba. Ko ba gane ba? Yana cikin tashin hankalin da kai baka ciki ma, da baka da kuɗin. Saboda haka ashe kwanciyar hankali da tashin hankali duka a zuci suke. To idan ka dogara ga Allah, sai ya baka wani sanyi da nutsuwa na zuciya. Jama'a suna ganin ka kamar a wale, kai kana ganin su ne a wale.
Gaske.
An gane? To wallahi mafita kenan. Idan tsoro ne, kai ka san ko maciji ne ya taho, ka kalli Allah da gaske, ka kalle shi ya koma. Raunin bawa tsakaninsa da Allah shi ya yake jin tsoron wani Allah. Idan zuciyar bawa ta zama mai ƙarfi da Allah, komai sai ya ji tsoronta. Kana ina sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa yana tafiya za shi Rum, ya ɓare da shi. Wani ɓangaren allon jirgin ruwan sai ya gefen wani wuri da shi. Sai ya fito, sai ya zama bai san a inda yake ba a duniya. Ina zai yi bai sani ba. Ga daji, ƙadagin daji mai dabbobi. Yana kwane yana waiwaiwai, sai ji ana hum hum hum, ashe zaki ne taho ya ga nama. Yana zuwa ce, kai, ni sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kai, ala rislika. Hankalinka, ni ne wane sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai shishika ya haka, sai tsaya dage, sai sun koyar da kai, sai zo wurin sai dake shi da ɗan jela, ya ce biyu. Yana tafiya, yana tafiya, yana bin sa, sai da ya kai shi hanya inda fatake suke da mutane, sannan ya hunguri, ce ayi mun gaisuwa kenan ko.
Ƙara ƙauna.
Ai wanda kaga cewa yana cikin haka haka haka, a igiya jike ne. Igiya jike take a imaninsa, akwai igiya jike. Wallahi idan da akwai ƙarfi, ba wani abin da yake da ƙarfi a gabanka. To yan uwa, gaskiyar magana shi yasa nake zan ba musamman ba mu yan uwa almajiran sufaye bayan Allah, masana Allah da suka sanar da mu Allah, suka yi mana wasiya ta hanya mafita ita ce wannan. To sai mu bari mu bi kuma waɗanda ba mu ba, to za mu shiga cikin tashin hankali irin nasu da iwa irin tasu. Amma idan ka tsaya ka shiga cikin gida da daddare, ka tada nafila, ka ce Allah, ina sauka daga hauli wa kuwati, dabara ta da ƙarfi na, na sauka Allah, babu su sai naka. Kai sallah raka'a biyu nutsatsiya, ka faɗi wannan ana jin ka, kuma zuciyarka ya zama haka ta ƙunsa da ƙarfi ba da baki ba. Ka ce to Allah, gare ka na dogara, kai ne madogara ta, ba da wani abin dogaro in ba kai ba. Da haka idan ka yi wannan, to ka ɗauki niyyar ka bar wani abun da ya zama Allah, ka bar wani abun da duk ya saba wa wannan layin da ka ɗauka, da shi ka dogara, kuma shi ne madogararka, kuma da zuciyarka da harshenka su haɗu su zama abin da kake nufi kenan. Aikinka da za ka tashi da shi na safe ya zama haka ne. To wanda ya zama haka, na farko dai abin da zai iya gane ya zama ko bai zama ba shine ko wani abu wani ya zo ya maka, sai ka kalle shi kai murmushi, saboda ka san bai isa ya zo ya maka ba sai wanda ka yarda da shin nan ya yarda ya zo ya maka. Idan wani ya baka, sai kai murmushi, kai ka san wa ya baka, wanda ka gana nan da shi, shi ne ya baka. Wallahi za ka zama cikin jin daɗi.
Ba ka da ƙorafi, saboda ba wanda za ka kai wa ƙorafi, wanda za ka yi ƙorafin, wanda za ka yi ƙorafin ka yi masa da kai sai shi, amma ba dai wani mutum ɗan uwanka ba. To gaskiya ‘yan uwa, a nutsar da hankali, a je a ƙulla dangantaka tsakaninka da Allah, ka roƙe shi, kuma ka fita daga dukkan wani dabara taka da tsimi naka da wayo naka, sai na Allah kawai. Sannan kuma ka ci gaba da bin sa daidai gwargwado, ka ci gaba da neman ƙarfin dangantakarka da Allah, musamman cikin dare. Fatauci da daddare ake yin sa, fataucin dukiya da rana ake, amma fataucin yardar Allah da kusanci da Allah da daddare ake yi. Shi sa kaji Allah na yaban waɗannan fataken, yana cewa kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Da daddare ake neman ƙara ƙulla alaƙa da Allah wanda za ta ba da nutsuwa. To da haka idan aka ce ɗan adam yana kan wannan, ko wani abin ne ya faɗo masa wanda zai zama mai cutarwa, to wallahi ya san wannan faɗuwar tasa sai ta dawo, ko mutuwa kashe shi, ya san wannan shi ya fi alheri gare shi. Kuma za ka tafi a kana na Allah ɗin, ba riba kenan ba, yanzu ya tafi da kai, ina zai kai ka ko me ma? To da biyu babu fa, ka ƙi dogaro da Allah, ka ƙi ƙulla alaƙa da Allah, talaucin bai bakka ba kuma ba kai ba Allah. Yaya? Fargaban bata bakka ba, komai bai bakka ba, kuma Allah ya bakka. Ka ƙulla alaƙa da Allah ta soyayya da ƙarfin kusanci, ya zama komai ya zo, ko a yaye maka ko ba a yaye maka ba, kana tare da wanda kake so, wanda ka dogara da shi. Me zai faru? Nutsuwa. Wanda da yake tare da Allah sai nutsuwa. Allah me ya ce? Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ku sani, sai da Allah yayi shela, ya ce a faɗake aji, bi zikirillahi tatma'innul qulub. Malaman arabiya, me yasa Allah bai ce tatma'innul qulub bi zikirillahi ba, ya ce bi zikirillahi tatma'innul qulub? Me yasa? Ka san Qur'ani duk yanda ka ga yanda ya zo da ajiyar da Allah ya yi masa, akwai dalilin da yasa ya aje haka. Kowace kalma da ka gani akwai dalilin da yasa aka aje ta, shi sa ba aje ta ba haka ba. Da Allah ya ce bi zikirin tadma'innul qulubu bi zikrillahi, zukata na nutsuwa da ambatan Allah ko tuna Allah. Da Allah haka ya faɗa, to za a iya kuma samun zuciya ta nutsu da wani abu daban bayan wannan. Amma cewa bi zikirin layi da aka fara gabatar da bi zikirin layi, to da shi kaɗai ne zuciya take nutsuwa, shi kaɗai, waninsa ba babu nutsuwa a ciki ko me shi. To ya muke bulumbituwa, muke neman nutsuwa cikin abin da ba nutsuwa, Allah ya kore masa nutsuwa. Ya muke neman nutsuwa cikin abin da Allah ya ce a cikin can ne kadai nutsuwa take? Kuma nutsuwar, ‘yan uwa, wace nutsuwa ce zuciyar za ta samu? Idan kana duniya kana tare da Allah, zai baka waccan nutsuwar da aka faɗa. Idan ka samu yayewa ta musibar, falillahi alhamdu, ga nutsuwa ta zahiri na. Idan baka samu yayewa ta musiba ba, ga nutsuwa ta baɗini nan, kana tare da Allah a zuciyarka, kai ne ko mai nutsuwa. Ka ji wannan? Za ka nutsu. To daga nan sai me? Sai mutuwa. Lokacin da za ka mutu, ta ɗima innul qulub, ba kana tare da Allah ba? To waɗanda duk za su zo gaba ɗaya baka kallon su wani abu, dan kana tare da Allah, ma'aikatan Allah ne. Kana cikin nutsuwa za ka kalle su, su kalle ka. In sun tafi da kai, ina za ka kai ka? Kabari. Ta ɗima innul qulub. Wallahi Allah ya ce zuciyar wanda yake tare da ni ɗin nan a dan duniya bai zikiri, to a nan zuciyarsa a kabari ma nutsuwa zai samu. Kana kwanciya ka ji wata daddaɗa iska sassanya, ka samu nutsuwa. Gaba da nan, in an tashi ranar alkiyama, Ranar firgici tatma'innul qulub, ba dai Allah ya ce tatma'innul qulub ba? To nutsuwar za ta bi ka, ta bi ka, ta bi ka. In an tashi alƙiyama ana fagauniya, kai kana tare da Allah, dan kai zakirun ne lillahi. Gaba da nan an tashi alƙiyamar, an je inda duk za a je, an tafi aljanna, tatma'innul qulub bi zikrillah. Waɗanda Allah kaɗai suke ambata, Allah kaɗai suke tarayya da shi a zuciyarsu, to ko a aljanna ba sa samun wadatuwa sai ga su ga Allah ɗin. Ba sai a aljanna a wani wuri an kana can kana cin daɗi, kana cin wani abu ba. Waɗannan su waɗanda suke ma'abota tarayya da Allah, ‘yan fadar Allah ne, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ar-Rahman. Su turjiya ga mutumin Allah na gaske sai gaban Allah. Allah ya sa mu haka. To ‘yan uwa, wannan shine, na ga jama'a da yawa an ɗauke lokacin daren ya abu, ana ta fara gyangyaɗi. Ina fata ya zama dai Ubangiji Allah ya raya zukatanmu da abin da duk muka ambata ɗin nan wanda ya fi ƙarfin mu zana su. Allah ya san abin da muke so a wurinsa, Allah ya ba mu shi kuma ya zaunar da mu akai kuma ya tashi da mu da su akai. Ina fata Allah ya saka waɗanda suka shirya wannan majalisi da albarka, Allah kuma ya kama hannunsu a cikin wannan tarbiyyar da suke ga matasa da kuma waɗanda suke duka, wato waɗanda suke biyo bayansu, domin in ka kula irin hidima irin wannan, su ma waɗannan gada suka yi, su ma gani suka yi a na gaba da su, suka ban musu, su kuma suke tarbiyyantar waɗanda suke ƙasa da su. To Ubangiji Allah ci gaba da gudanar da wannan hidima, kuma Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda duk kuma suka zo wannan wuri, Allah mai da mu gida lafiya. Allah kuma ya sa ya zama za mu ga na baɗi da baɗin baɗin baɗaɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Alhamdulillah. Ya shehi, Allah ya sa.